Na yi kuka, na zub da hawaye na. Baƙin cikin ai mutane da suka ga kukan da na yi na zub da hawaye na shine suke jiye min takaici. Su ga yarinyar ni na haife ta, amma ta zo ta mana haka, wanda 'ya'ya kunta suke su samu abu su nemi iyayensu, amma ita da ta samu sai ta guji tata uwa. Ni za ki wa wulaƙanci saboda kina da gida. To akwai wanda ya mana hanya aka ba mu hayar gidan, ya dame shi. Ka ce musu ni kawai su fita su bar gida in rufe gida, mai gida ta ce a bata mukullin gida. To shine nan da aka zo aka yi tsaye aka ce kawai ya ce mu bada mukullin gida mu kwashe kayan mu, kuma ba mu sami gidan hayar ba, shine muka fiddo kayan mu ƙofar gida. Kwanan mu 4 a nan. Al'umma su dube ni da idon rahama su taimaka mini. Tunda jini na ta guje ni. Ai akwai na Allah a duniya.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Sunana Fatsuma Lawal a Daura.
Na'am. Mun ga hotonki yana ta yawo a kafafen sada zumunta. An watso kayanki waje kuna kwana a layi da ke da yara 'yan mata. Kuma sai ake cewa wai 'yarki ta cikin ki da kika haifa ita ce ta miki wannan kuna haya a gidanta, lokaci yayi ta kore ku. Amma me gaskiyar wannan abu da muke gani yake yawo?
Wallahi duka abin da kuka gani gaskiya ne. Ni na haife ta.
To ko za ki gaya mana me ya faru?
Eh, abin da ya faru matsala suka samu ita da mijinta, sai ta taho gida, sai bai zo ba. Wata ɗaya ɗaya har wata 7. Da na kiraye shi ma sai ya kashe waya. Na kiraye ƴan uwan shi na ce ba za su zo ba, mu ji me yake faruwa, ba su zo ba. Sai nike ta faɗa na ce zan yi ƙaran mijinta. In yana aurenta na ce hukuma sai ta sasanta su. In kuma bai aurenta kawai sai ya ba ta takardarta. To shi ne wannan laifin da na mata ita mijinta take so. Sai take ta faɗa, ai aure rai gare shi zan kashe mata aure. Saboda ni. Da a gidana take, ta tashi daga gidana sai ta koma gidan ƴar uwar babanta. Shine ta ce dama in lokacin biyan kuɗi ya yi kawai ta damu za ta yi. Tunda daman gidan haya muke biya 100,000. Da lokaci ya yi aka zo za a amshi kuɗin gida wanda gidan yake hannun shi. Ban mu da kuɗi sai yarana suka sai da wayoyinsu suka ba da 70,000. Suka ce mana lamanin sati 2 za mu ba da cikon. To da har ya amshi 70,000 ɗin ma sai ya maido. Ya ce gaskiya kawai ba magana wannan ba magana ma kuɗi ce ba, mai gida ta ce kawai a tashi a bar mata gidanta. Sai na ce to shi kenan, ko kuma in za mu samo cikon kuɗi daga ƙarfe 10 na dare zuwa magariba, daga magariba zuwa ƙarfe 10 na dare in za mu samu mu bada, in kuma babu kawai an ba mu notice ɗin sati 3 mu fita mu bar gidan. Har na kira na je gidan yata wurinta na ce saƙon da kika bada a gaya mu ya iske ni, na ce kin kyauta abin da kika yi. Ni za ki wa wulaƙanci saboda kina da gida. Ita ta ita ba ruwanta gida a hannun ita yarinyar tawa. Sai ta wakilin gida, gida a hannun shi yake. Yake ta mana zarya. Sati 3 yayi muna ta yawon neman inda za mu koma ba mu samu ba, yake ta zarya. To akwai wanda ya mana hanya aka ba mu hayar gidan, ya dame shi. Ka ce musu ni kawai su fita su bar gida in rufe gida, mai gida ta ce a bata mukullin gida. To shine nan da aka zo aka yi tsaye aka ce kawai ya ce mu bada mukullin gida mu kwashe kayan mu, kuma ba mu sami gidan hayar ba, shine muka fiddo kayan mu ƙofar gida.
Yau
muka rufe gidan muka ba.
Kwanan ku nawa a ƙofar gidan?
Kwanan mu 4 a nan. Sai kuma da aka ga muna a'a, da kayan mu dai duk suna can.
Har yanzu kuna gurin?
Saboda inda aka bamu ɗin kayan bisu cinyewa. Wata baiwar Allah da ta gan mu muna kwana tana da wani wuri ɗaki he ta bamu. Ta ce mu dawo nan mu rinƙa kwana. Mun ɗauko wasu kayan mu na himfiɗa da wasu 'yan kayan mu na sawa, amma sauran kayan duka suna can a ƙofar gida a ajiye.
Na'am.
Amma Hajiya, abin da mutane suke mamaki shine wai yarki ce ta cikin ki ko kuma yar kishiya ce ta mutu ta baki ta ban miki?
Wallahi ina haife ta, ita ce babbar ɗiyata ma, mahaifinta rasuwa yayi.
Baban su ɗaya da wannan ƴan matan da ake ganin ku ko daban-daban?
A'a, ita babanta ya mutu, ita babanta ya fara mutuwa, ba babansu ɗaya ba. Ita ce babba dai.
To gidan nata na gado ne ko yaya?
Eh, na gado ne.
Nam, abun mamaki shine ya za a yarki ta hana ki gida ki zauna, ko dai akwai wata tsamammiyar alaƙa tsakaninki da ita ko kuma tsakaninki da mahaifinta kafin ya rasu?
Wallahi ko ɗaya, wallahi babu komi. Kawai wannan ita kaɗai ce tunda ta taho ma a gidana take. ‘Yan uwan babanta ne suke ganin ta dawo wurina ta zamna, har ta suke wai zan cinye mata gida. Yar babanta ce duka ta mata wannan huɗubar.
Akan me?
Kan in cinye mata gida, muna cikin gidanta a zaune, kan mu cinye mata gida.
To kafin mutuwar tsohon mijin naki, ita yar baban nata kuna da matsala da ita ne?
Wallahi ba mu taɓa samun matsala da su ba. Daman dai su ya junansu ma ba suke yi ba.
To misali tsakanin wannan yaran 'yan mata da ita yayansu, ko akwai rashin fahimtar juna ko ba sa girmama ta a matsayin babbar yayansu?
Wallahi babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Duk inda za su ma tare suke tafiya. Tunda da ta taho ma kafin a yi haka ɗin a nan gidan take. Duk inda za su tare suke zuwa, komi uzuri tare suke yi.
Amma a tunaninki me zai sa ta rufe idanu ta miki irin wannan yankan ƙauna?
Wallahi huɗuba ce aka mata.
Wace iriyar huɗuba? Ke ba mahaifiyarta bace, ba ke zaki mata huɗuba ba?
Ai ka gani ba a hannuna ta girma ba, shi ya sanya.
Ba hannunki ta girma ba.
A hannun kakarta wadda ta haifi babanta ta girma. Shi ya sanya.
Tana zuwa gurinki lokacin da kika haife ta, kuna mu'amala, kina shawara da ita, ta samu shakuwa da ke?
A'a, gaskiya ba sosai ba. Tana dai zuwa mu gaisa.
Lokacin da ki yi haƙuri da tambayar da zan miki.
Matsala.
A gida kika haife ta ko a asibiti? Mutane suna ta wannan tambayar.
Wallahi a gida na haife ta.
Ko za ki iya tunawa akwai wani abu da kika yi wa ‘yarki wanda kike ganin yana cikin da abubuwan da za su sa ta miki wannan tsakanin ɗa da mahaifi ko da akasi ne haka?
Mata komi ba, ba abin da na taɓa mata.
Yanzu kina da wani roƙo a gare ta akan ta haƙuri ta dawo da ku ku ci gaba da kwana a wannan gida ko yaya?
A'a, wallahi binne roƙonta.
Ba ki da ba ki da
Wallahi roƙonta, kawai fata nake Ubangiji.
Me fatan ki?
Fata na Ubangiji Allah kawo mini ɗauki, Allah kawo wanda zai taimake ni ya bani wurin da zan zamna da ni da yarana.
Amma misali ya zuwa yanzu
Ita kuma Allah shi Allah gane.
Bata ce a kira ku a dawo da ku ba ko kuma a alamun nadama?
Bata ce ba ma, ta ita da aka mata magana ma ta ita ka a ƙara kiranta zancen gida, yanzu gida ba a hannunta ba yake, a hannun ƴan uwan babanta yake, sai ta yi shawara da su.
To ko ba ita ce mai gado akan gidan ba?
Ita ce mana, gidanta ne, nata ne.
An raba gado?
Eh, kuɗinta ne da aka bata na gadon baban nata aka sai mata gidan.
Yanzu ta koma gurin mijin nata?
A'a, ai kuma da ya ji ta yi haka sai ya aiko mata takardarta. Ya ce shi ma ba zai iya zama da ita ba.
To haka bai sa ta saduda ba?
Wallahi kuwa.
A matsayinki na uwa,
Eh.
a matsayinta na ‘yarki, Akwai adalci a duniya da lahira.
Ƙwarai kuwa.
Kuma hukunci kowane iri zai iya shiga. Ke kika haifi wannan ɗiya taki, kafin ta aure da kuma bayan ta aure, ko za ki ba mu labarin yaya alaƙa take tsakanin ke da ita?
Ai ni kaga ba a hannuna take ba, a hannun kakarta take, sai dai ta zo ta gaida ni ta tafi. Kuma da aka mata aure Kano aka kai ta, sai ta shekara ma bata zo ba. Amma duk lokacin da za ta zo, za ta zo gidana. Har ta kawo min abin da ya samu. Kawai wannan daga baya ne dai.
Kin zargi wata ƙanwar mahaifiyarta, kar kuma ki je ki zaton da ba haka yake ba, maybe ke kika ɓata yarinyar ki rai a tsakaninku ne.
Ni da bakina da ita muka yi magana da ita fa a gidan yayata, na iske ta lokacin da ya ce ta ce kawai gidanta take so a bata, ni na je mun yi magana da ita. Ta ta komi yanzu ya koma hannun 'yan uwan babanta. Sai ta yi shawara da su. Kuma har yayye na babban wan wurin yar baban nata suka yi magana. Ita ce kawai ita mu tashi kawai mu bar mata gida.
Shekara nawa kuke haya a gidan nata?
Shekara mu guda a gidan.
Ki yi haƙuri da wannan tambayar ta, mai gidanki da kuke tare da shi, mahaifin waɗannan yaran, yanzu kuna tare?
Eh, muna tare.
Shi wane hukunci ko mataki ya ɗauka?
Shi a kwance yake ma, bai da lafiya.
To, kin ce shekara ɗaya kawai kuka yi a gidanta?
Eh, shekarar mu ɗaya a gida.
Kafin sannan a wani gidan kuke?
Eh, muna saboda rashin lafiyar ma da ke gidan daman ba wani babban gida ne ba gidan namu. Matsalar rashin lafiyar ta sa muka sai da gidan, aka neman mishi magani, muka ci abinci. Shine muka shiga yawon haya.
To, a wannan lokacin ko a wannan gaba, menene kiranki ga al'umma akan wannan hali da kika shiga?
Ina kira ga al'umma, wannan hali da na shiga, al'umma su dube ni da idon rahama su taimaka mini. Tunda jini na ta guje ni, ai akwai na Allah a duniya wanda basu ƙariya masu neman lada. Ina neman al'umma su taimaka mini, su fidda ni daga halin da nake ciki. Da ni da yarana.
Kada wasu su ce to taki ma ta guje ki, ya kenan sauran mutane?
Ai akwai na Allah wanda basu ƙariya a duniya.
To, yanzu a matsayinki na mahaifiyarta, tun bayan wannan lamari duniya mutane suna ta faɗar maganganu marasa daɗi a kanta, wasu suna alawadai, wasu kuma su faɗi saɓanin haka. A matsayinki na uwa, ya kike ji a ranki idan al'umma suna aibata ɗiyarki a kanki kuma?
Bani jin daɗi, amma kuma ita ta ja. Inda bata min wulaƙancin ba duniya ta gani. Amma ni kawai bakin abin da zan ce mata, Allah ya shiryar da ita ya ganar da ita.
Kina jin wani abu a ranki a matsayinki na wadda kika haife ta mara daɗi ko makamancin su?
Sosai ma mana, amma kuma to ai ita ta ja. Tunda ni kaina ta sa ni na yi kuka, na zub da hawaye na, baƙin cikin ai mutane da suka ga kukan da na yi na zub da hawaye na shine suke jiye min takaici. Su ga yarinyar ni na haife ta, amma ta zo ta mini haka, wanda 'ya'ya kunta suke su samu abu su nemi iyayensu.
Amma ita da ta samu sai ta guji tata uwa.
Hajiya, mutane da yawa fa sun kasa yadda ya za ta yi uwarta haka, yadda ake ganin mata da jin kai da tausayi musamman ma a junansu, balantana kuma a ce ya da uwa haka.
To.
Anya.
Abin ne zai kowa mamaki. Wallahi abin ne zai ba kowa mamaki. Kuma gashi lafiya lau an yi.
Kina jin a ranki duk da wannan abu idan ta nemi afuwa za ki gafar a yi mata afuwa?
Zan mata afuwa, kanta tawa ai.
Za ki mata afuwa.
Ai Ubangiji ma kake ya laifi ka nemi yafiya ya yafe maka.
Haka.
Barantana mutum.
Na'am.
To.
To, daga lokacin da aka yi abin zuwa yanzu, kin kira domin ki ƙara neman afuwa ku koma gidan?
A'a, ai gidan sun rufe shi fa, an rufe shi, mukullin yana hannunsu. Wakilin gidan ya amshi mukullin.
Kin kira ta a waya?
A'a. Lokacin da aka yi abin na kira ta. Ta faɗi maganganu dai wanda ba masu daɗi ba, kawai dai ita bata ba da gida, wakilin gida a je a neme ita ba ruwanta, gida ba a hannunta ba yake, daga nan ban ƙara kiranta ba.
To, a ƙarshe ina saƙonki a gare ta idan ta riski wannan saƙo bidiyo?
Allah shirye ta kawai, ya ganar da ita.
Lokacin da kuka fito, ya lafiyar ku da ta yaran ku tunda kuna waje?
Wallahi yanzu haka murra muke bata sake ba, ba mu warke ba. Ga guda can zazzaɓi ma take, murra ce ta zuba mata zazzaɓi.
AMC Hausa, hasken al'umma.